Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ta yanda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya a inda Ashi kuwa bayan ya koma gida ya nutsu ya kira Afra a waya. Ya bayyana mata sirrin zuciyarsa. Ba musu ta amince masa, suka ƙulla alaƙar soyayya a tsakaninsu. Domin ita ma tun farkon ganinta da shi ta kamu. Bayan wata 2 lokacin jarabawar second semester ta ƙarato, ya kasance saura sati ɗaya kacal a fara exam ɗin. Sabrin ta mayar da hankalinta sosai akan karatunta, sosai ta dage tana so ta ga ta cinye dukkan course ɗinta. Hakan ne ya saka ta daina zuwa jami'ar idan ba da wani babban uzuri ba. Ta zaɓi ta zauna a gida ta yi karatun, tunda yanzu ba wani abu mai mahimmanci ake yi a makarantar ba, kasancewar shirye-shiryen exam da ake. Karatu take ba dare ba rana. Abu biyu zuwa uku ne ke tayar da ita, su ne sallah, cin abinci da kuma zuwa islamiyya. Saboda ta fi bawa karatun islamiyya muhimmanci akan komai, don tana matuƙar son karatun addini. Duk da cewa ta yi saukar Alƙur'ani ta farko a Katsina lokacin da take JS3. Kuma izuwa yanzu saukarta uku, ta kuma haddace 25 a ka. Kuma gwargwado ta karanta littattafan addini da dama, kama daga kan hadisai, fiƙihu, tauhidi da sauransu. Hakan bai saka ta daina zuwa islamiyyar ba. Da misalin ƙarfe 3:45 na yammacin ranar Litinin, zaune take a kan sallaya tana addu'o'i bayan kammala sallar la'asar da ta yi. Wayarta da ke gefen gadonsu ta hau ruri. Sai da ta shafa addu'a sa'an nan ta ɗauko wayar ta duba. Murmushi ya bayyana a kan fuskarta ganin mai kiranta. Ta ɗaga tare da mishi sallama, bayan sun gaisa ne yake tambayar, "Me kike yi yanzu haka?" "Baby na, na gama shiryawa ne zani islamiyya," ta faɗa. Murmushi mai sauti yayi ya ce, "Malama Sabrin kenan, ke da kike fama da karatun exam shine kuma zaki je islamiyya? To ya na iya, zan bari neman duniya ya hana ni neman guzurin zuwa lahira ne?" Ta faɗa cikin sanyayyiyar muryarta. Yar dariya yayi sa'annan ya ce, "Haka ne kam ustaziya. Malama Barista Sabrin. La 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 la, duk waɗannan sunayen ni kaɗai? To na gode, kaga ina sauri ne, kada ka sa na makara a dake ni." Ta ƙarashe zancen tana dariya tare da janyo bedside drawer da ke gabanta, ta ɗauki littafin Bulugul Maram ta saka a jaka tare da miƙewa tsaye. A daidai lokacin da yake faɗar wa ya isa ya taɓa gimbiyar Asim ya kwana lafiya. Dariya kawai ta yi tare da kashe wayar, don da alama idan ta biye shi ba zai bar ta ta ƙarasa makarantar a kan lokaci ba. Gashi a ƙafa za ta tafi tunda ba wani nisa sosai. Can ƙasan layinsu ne. Dama a shirye take tsaf cikin uniform ɗinta, don haka ta ƙwalla wa Nasrin kira. "Nasrin, Nasrin!" Daga can waje Nasrin ɗin ke faɗar, "Yaya, gani nan." "Idan kin shirya ki zo mu wuce, kada mu makara," ta faɗa. "Ai ni yaya har na kai waje, ki fito kawai mu tafi." Fitowa ta yi suka rankaya zuwa makarantar. Sun fara jarabawarsu a kan sa'a, yayin da ya kasance masoyan guda biyu sun zama busy da yawa saboda karatu, da ƙyar suke samu su gaisa sau ɗaya a wuni. Yau ta kasance Saturday, a yau ne kuma Sabrin ta kammala exam ɗinta gaba ɗaya bayan tsawon mako 2 da suka ɗauka suna yi. A gajiye ta dawo gida, domin ba exam ɗin da ta wahalar da ita kamar ta yau. Kai tsaye ta faɗa toilet ɗin ɗakin su ta yi wanka, ta fito ta shirya, sa'annan ta fita zuwa kicin domin neman abin da za ta saka wa cikinta. Ta zo za ta wuce ta tarar da su Umma suna dudduba wasu kayayyaki masu ɗan yawa. Umma sai faman washe haƙora take, bata tsaya ganin menene ba, ta yi shigewarta kicin ɗin da ta fito ne ta dawo nan falo don ganin me ake gani. Zama ta yi kusa da Umma da Nasrin da suke faman zazzage kayan, ta fara cin abincin ta hankali kwance ba tare da ta tambayi kayan waye ba. Inda abin da ke ɓata wa Umma rai game da Sabrin bai wuce wannan miskilancin nata ba. Saboda haka ta dube ta tace, "Kina ganin muna zube kaya ba za ki tambaya ko na waye, sa'an nan daga ina aka samo su ba?" Murmushi kawai ta yi ta ce, "Yo ni Umma daga ganin kaya sai na hau tambaya?
Na san ai idan ya shafe ni za a sanar da ni ne. Umma ta jinjina kai ta ce, to kayan naki ne. Ɗazun Lukman ya aiko miki da su ta motar kasuwa, shine na aika yayanki ya karɓo mana. Ƙwalalo ido ta yi tana mai mamakin wannan kyautar haka, duk wannan uban kayan a ce nata ne ita kaɗai. Ko da yake ya saba yi mata kyaututtuka a baya, amma bata ɗauke shi komai ba, sai dai wannan karon abin yayi yawa. Gaskiya da wata a ƙasa, ta faɗa a ranta. Haka kawai ta ji hankalinta bai kwanta da wannan kyautar ba, amma da ta tuno Umma na wajen sai ta ƙaƙalo murmushi ta yi tare da faɗar, kai amma gaskiya na ji daɗi sosai. Allah ya saka masa da alkhairi ya ƙara buɗi. Ta faɗa tana miƙewa tare da ɗauke kwanon alamar ta gama cin abincin. Sosai Umma ta ji daɗin addu'ar, ta yi murmushin nasara a ranta take cewa, da alama komai zai tafi yanda nake so. Har za ta wuce Umma ta ce, ajiye plate ɗin ki ɗauki kayan mana. A'a Umma, ki bari Nasrin ta gama zaɓar duk abin da take so sai ta kai min sauran ciki. Tana gama faɗa bata jira komai ba ta wuce abinta, zuciyarta cunkushe da tunani iri-iri. Bayan ta ajiye plate ɗin ne ta koma ɗakinsu ta lula duniyar tunani. Haƙiƙa ta ji daɗin wannan kyautar sosai. Abubuwan sun burge ta, da a ce Asim ɗinta ne ya kawo mata da ba ƙaramin farin ciki za ta yi ba. Sai dai shi da alama bai damu da yin irin waɗannan abubuwan na kyautatawa ba. Ko sau ɗaya bai taɓa yi mata wata kyauta ba, komai ƙanƙantar daidai da katin waya bai taɓa tura mata ba, ko da na 100 ne kuwa. Yanzu kusan watanni 8 kenan da haɗuwarsu. Duk da cewa ita abin hannun wani bai tsokane mata ido ba, kuma bata taɓa damuwa da hakan ba ko sau ɗaya, sai dai yau ɗaya ta ji tana son samun kyauta daga gare shi. Ko dai bai damu da ni ba ne, ni kaɗai ce na damu da kyautata masa, ta faɗa a ranta. Ƙarar shigowar saƙo a wayarta ne ya dawo da ita daga duniyar tunani. Jiki a sanyaye ta janyo wayar ta duba. Zaro ido ta yi tare da buɗe baki alamar mamaki. Asim ne ya yi mata transfer 500 a wayarta. Ikon Allah, kamar ya san abin da nake tunani. Ta faɗa tare da yin tsallen murna tamkar wacce aka tura miliyoyin kuɗi. Ɓangaren Asim kuwa a gajiye tuɓus ya dawo daga makaranta shi da abokinsa. Tun Ashik bai kammala fakin motar ba ya buɗe murfin mota ya fito zuwa cikin gida. Dama shi bai cika yin tuƙi ba saboda shegen son jikin tsiya ne da shi. Abinka da farar fata baya ɗaukar wahala. Hakan ce ta saka yana shiga ya faɗa wanka domin yau ya galabaita matuƙa. Bayan ya fito kawai sai ya ɗauko wando tirikwata da singlet fara ya saka. Bai ko tsaya shafa mai ba ya haye gadonsa ya kwanta, lokaci ɗaya tunanin masoyiyarsa ya dirar masa. Da ya tuno cewa yau gabaki ɗaya bata kira shi ba, gashi har yamma ta gabato, kawai sai wani tunani ya faɗo masa, ko dai bata da kati ne a wayarta. Ya sani cewa gidansu ba su da wata wadata sosai. Sai a yanzu yake ganin wautarsa ta rashin kyautata mata. Ya kamata a ce na kyautata mata komai ƙanƙantar kyauta ta yanda ba za ta yi saurin gano ni ba. Allah sarki masoyiyata mai haƙuri. Ko sau ɗaya bata taɓa nuna min damuwarta akan haka ba. Gaskiya ya kamata na canza ko da kaɗan ne. Da wannan tunani ya janyo wayarsa ya tura mata katin 500. Baya so ya yi mata kyautar da za ta gano cewa yana da kuɗi. Da ba don haka ba ai da ta sha gata. Amma ba komai, Allah ya nuna mana ranar aurenmu za ki ga gata masoyiya, ya faɗa a ransa. Lili kuwa yana zaune a ƙofar gidansu shi kaɗai yana saƙa da warwara. Tunani yake yi me yasa bata kira shi ba. Ya ɗauka za ta kira shi ko don ta yi mai godiyar kyautar da ya aika mata. Kuma ya tabbatar kyautar ta isa tunda Umma ta kira shi ta masa godiya. Hakan ya saka ya fara tunanin ko dai zai koma wa tunaninsa na farko ne. Dama can ya ajiye tunanin ne don baya son ya yi abin da zai kawo matsala a familin su. Shi yasa ya ɗauki wannan hanyar ta kyautatawa. Amma zai bata nan da ɗan wani lokaci, idan babu wani ci gaba zai aiwatar da tunaninsa na farko. Duk da ya san laifinsa ne da ya kasa sanar mata yana son ta, amma gaskiya ba zai iya ba, gwanda ya je kai tsaye. Da wannan tunani ya miƙe zuwa cikin gida. A cikin wannan hutun ne auren Zee ƙanwar Lili ya faɗo. Ya kasance saura kwana 13 bikin. Hajiya maman su Lili ta kira Umma a waya ta sanar mata cewa jibi su Zainab za su zo Kano don yin siyayyar kayan fitar biki. Bayan sun kammala wayar ne Umma ke sanar da Sabrin zuwan, ta ɗora da cewa, kin ga idan za su koma sai ku tafi tare. Daman na ga sai ƙirgen kwanaki kike. Tunda hutu kuke kawai ki bi su. Ai kuwa Sabrin ta murna sosai, tana jin daɗi za ta tafi da wuri a yi komai tare da ita.
Nasrin da take zaune a gefen Umman ta matso kusa tare da kwaɓa fuska tana faɗin, "Umma, ni ba za a je da ni bikin yaye Zainab ɗin ba ne? Ban ji kin ce na shirya ba." Cikin kulawa Umman ta dube ta tace, "Ki yi haƙuri autata, kin san ku biyu kawai nake da 'yan mata a gidan nan. Kuke taya ni aiki, idan kuka tafi duka gida ba zai yi daɗi ba." "Idan haka ne Umma, to ai sai yayi Sabrin ta tsaya a nan tunda bata fi shekara da dawowa daga Katsinan ba. Ni ce na jima ban je ba, sai a je da ni." Ta faɗa tana ɗan turo baki gaba alamar shagwaɓa. Murmushi Umman ta yi ta ce, "Ki ƙara haƙuri auta, za ki je wata rana. Kin ga yayi Sabrin ƙawar yayi Zainab ce, akwai buƙatar ta je bikin." Tashi ta yi daga gun ba tare da ta ce komai ba, sai murza ido take tana neman yin kuka, a haka ta bar gun. Girgiza kai kawai Umma ta yi bata ce komai ba. Tabbas Nasrin ta faɗi gaskiya, da ita ya dace a tafi. To amma tana da wata manufar da take so ta cimma, shi yasa ma ta ce Sabrin ta tafi da wuri. Wataƙila a ɗan zaman da za ta yi a can su daidaita da Lukman. Ta ranar kuwa Sabrin ta fara shirye-shiryen tafiya cike da annashuwa. Ɓangaren Ashik kuwa, shi da masoyiyarsa Afra abin ba a cewa komai. Soyayyarsu suke sha cikin kwanciyar hankali. Yakan je gidansu zanciya, kowa ya san labarin soyayyarsu a gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma nan ba da jimawa ba zai kai kuɗin zance. A ɗakin Ashik, Asim ne zaune a kan kujera suna hira shi da abokinsa. A nan yake labarta masa cewa sun fa ƙulla soyayya da Afra, har ma ya kai gaisuwa gun abbanta. Asim ya kalle shi cike da mamaki ya ce, "Wace Afran? Ba dai ƙawar baby na ba?" "I, ita fa," ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Nan take annurin da ke fuskar Asim ya ɗauke, miƙewa ya yi cike da jin haushi zai bar ɗakin. Da sauri ya miƙe ya riƙo hannun abokin nasa yana faɗa, "Haba abokina, me yayi zafi haka?" Ƙwace hannunsa yayi bai ce komai ba, sai huci yake kaɗan kaɗan ya ci gaba da tafiya. Biyo bayan sa ya har ya murɗe handle ɗin ƙofar zai fita, Ashik ya sake riƙo shi yana faɗa, "Dan Allah ka yi haƙuri friend. Na san kana fushi ne don ban sanar da kai na fara soyayya ba. Sai dai ni ma ramawa na yi, domin a farkon faɗawar ka tarkon so bayan da ban yi da kai ba ka ƙi sanar da ni sai daga baya." Sai a lokacin ya juyo ya yi ƙwafa yana cewa, "Wallahi kai ne da abin haushi. Yanzu a ce kamar ni kake ɓoye wa sirrinka. Idan ido ne baka so na saka maka, yanzu ma baka tsira ba." Ya murguɗa masa baki. Me Ashik zai yi in ba dariya ba? Ya dinga ƙyaƙyatawa tare da kamo hannun abokinsa suka koma ciki suka daidaita. A nan yake sanar masa auren baya so ya wuce wata 2 masu zuwa. To uban azarbaɓi, da wuri haka ya faɗa. Ashik ya yi ‘yar dariya ya ce, "Ai gwanda a yi sauri a yi a wuce gurin, kai kuma ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi ma ƙafa." Bayan kwana 2 yau ta kasance ranar Talata, a yau ne kuma su Zee za su zo, saboda haka tun safe Sabrin da Nasrin suke aikin gyaran gida da kuma ɗakin su. Sai wani zumbure-zumburen baki Nasrin ke yi tana kula da ita. Tun shekaran jiya da aka yi maganar tafiyan nan take a ƙufule, saboda haka bata tanka ta ba. Ita dariya ma abin ke bata. Gurin ƙarfe 11 na rana Nasrin ta je gun Umma ta nemi izinin zuwa gidan Baba Babba, yayan Abba. Umma ta ce, "Mu da za mu yi baƙi a gidan kuma shine zaki ce zaki tafi can?" Zumbura baki tayi ta ce, "Umma, kin san su biyu za su zo kuma a ɗakin mu ne za su sauka, shine nake so na ɗan ɗaga na ba su guri. Kin ga a can akwai Ihsan, sa'a ta ce, zan ji daɗi, kuma na kwana 2 ban je can ba." Sarai Umma ta gano cewa har yanzu fushi take yi, shi yasa take so ta gudu. Da haka Umma ta yi murmushi ta ce, "Shikenan, ki bari su Zainab ɗin su ƙaraso ku gaisa, sai na saka yayanku ya kai ki, kin ji?" To, ta ce a taƙaice ta bar gun, duk da ba haka ta so ba. Da misalin ƙarfe 3 na yamma su Zee suka dira a ƙofar gidan. Ai kuwa da gudu Sabrin ta ƙaraso ta daka tsalle ta rungume Zee suna murnar haɗuwa. Anty Lubna, ƙanwar Hajiyar Lili, ta riƙe haɓa tana faɗar, "To ku matsa min hanya na wuce, tunda ni ba a yi murnar ganina ba." Nan kuwa Sabrin ta saki Zee ta yo gun Anty Luba tana faɗar, "Yi haƙuri anty, ban lura da ke ba ne, sannu da zuwa." Ta faɗa tana ƙoƙarin karɓar kayan da ke hannun antin. Fuske kayan anty ta yi tana kumburin wasa tare da faɗar, "Bana so malama, ki bar shi, ni da kika ce ba ki ganni ba." Dukansu suka sa dariya tare da shigewa gidan. A falo suka yi masauki, Umma ta yi murna sosai da ganin su, nan fa suka shiga gaisawa. Can baya kamar mintuna 2 Zee ta dinga waige-waige, daga bisani ta ce, "Wai ni kam Umma, ina ƙanwata ne ban ganta ba?"
Sai a lokacin Umma ta tuno da Sabrin, wacce tana jin saukar ta faɗa ban ɗaki wai za ta yi wanka. Wani murya ta yi tana faɗan, "Nasrin, Nasrin, kina ina ne? Ki zo ga yaya Zainab ta ƙaraso." Sarai ta ji amma ba ta da niyyar fitowa saboda har yanzu fushi take. Sai da ta ɓata kusan mintuna 10 kafin ta fito a shirye, fuskar ta ba yabo ba fallasa, ta durƙusa ta ce, "Anti Zee, sannu da zuwa. Ya su Hajiya da Minal?" Ta juya ga Anti Luba, ita ma ta gayyar da ita, still dai fuskar ta ba walwala. Amsawa suka yi, Zee na tambayar ta karatu, amma ko ta kanta bata bi ba. Ta juya ga Umma ta ce, "To Umma, ni dai zan tafi, bari na je na ɗauko kayan. Yanzu na kira yaya a wayarki, ya ce yana hanya, ya ma kusa ƙarasowa." Da mamaki Zee ta dube ta tace, "Zuwa ina kuma ƙanwata? Yanzun nan fa na zo, ya kuma shine zaki gudu, ko gama gaisawa ba mu yi ba." A lokacin har ta riga ta miƙe, tafiya ta fara yi ba tare da ta ce komai ba. Sai ta kai ƙofar ɗakin sannan ta ce, "Umma zaki tambaya ba ni ba." Tana kai nan a zancen da ta yi shigewarta. Mamakin Zee ya ƙaru, ta juyo ta kalli Umma da alamar neman ƙarin bayani. Ganin Umma bata ce komai ba sai na miƙewa da ta yi ta bar wajen ya saka ta dawo da dubanta ga Sabrin, da tunda aka fara drama take gintsa dariya. Fushi take yi saboda an ce ba za a je da ita bikinki ba, Sabrin ta faɗa. Zee ta ce, "Yo ai da gaskiyarta, mutum da yayarsa a ce." Bata ƙarasa zancen ba saboda shigowar Yaya Abbas ɗakin, a daidai lokacin ne kuma Nasrin ta fito da kaya a hannu. A gurguje suka gaisa, ya ja hannun ƙanwarsa suka fice daga gidan. Zaune yake kan kujerar dressing mirror yana shafa mai a jikinsa. Ɗan juyawa yayi ya dubi fuskarsa ta cikin madubi, ya fi minti 5 a haka sai murmushi yake, da alama yayi nisa a duniyar shauƙi. Bebinsa ce ta faɗo masa a rai a lokacin da yake kallon madubin. "Komai naki mai kyau ne, ke ɗin ta musamman ce a gurina baby," ya faɗa a ransa tare da yin murmushi. Miƙewa yana zura kayansa yana tunani a ransa. Dogon numfashi ya ja ya sauke, ko me ya tuna oho. A bayyane ya ce, "Ina tunanin lokaci yayi da zan bayyanar maki da gaskiyar ko ni waye. Kada ki damu baby na mai haƙuri, zaki sha gata a gun masoyinki. Ba wai dan bana son ki ba ne ya saka bana yi maki kyauta, kawai dai bana so ki gano ko asalin ni waye har sai na tabbatar soyayyarki a gare ni gaskiya ce." Yana gama faɗa ya dawo bakin madubi ya zauna yana taje tattausar sumar kansa. Wani tunani yayi a ransa haɗe da furzar da iska ya ce, "A'a, ba yanzu ba, lokaci bai yi ba tukuna, zan sanar da ke amma ba yanzu ba." Da tunaninta ya addabi ƙwaƙwalwarsa kawai sai ya ɗauko wayarsa zai kira ta, har ya kira kuma sai ya kashe kafin ta shiga. Wani tunani ne ya zo masa, hakan ya sa ya kashe tare da ɗaura hularsa a kansa, ya fesa turare, sa'an nan ya dawo kan kujera jikin gado ya dinga ɗaukan hotuna. Bayan ya gama ya zaɓi guda biyar daga cikin waɗanda ya ga sun fi kyau ya tura mata ta WhatsApp, sa'an nan ya kira ta. Tana zaune ita da Zee suna cin abincin taron baƙin da aka musu. Suna taɓa hira sama-sama, Zee na bata labarin angonta Bashir. Nan take ta faɗa duniyar tunanin Asin ɗinta sai murmushi take. Tana cikin wannan yanayi ne kiransa ya shigo wayarta. Cike da zumuɗi ta ɗaga. Gaisawa suka yi kamar kullum, suka hau firarsu ta soyayya. Sam ta ma manta da Zee a gurin. Sai ji ta yi Zee ta ce, To tsuntsayen soyayya, bari na ɗaga na baku guri. Ni ma zan je na kira mijina mu ƙone ma." Dariya Sawi yana tambayar me take yi wa dariya kuma wacece ke magana. Sai da ta yi mai isar ta sa'an nan ta bashi amsa da cewa wata yayata kuma ƙawata ce ke magana. "Baƙi muka yi a gidan kenan?" ya tambaya. Ta amsa masa tare da koro mai bayani akan baƙuwar, a nan take sanar mai za ta bi su Katsina idan za su koma. Fatan alkhairi ya yi mata kana ya datse kiran. A daren ranar ta ja Zee zuwa gidan su Jalila, babbar ƙawarta ta unguwar. Tun 8 na dare suka tafi, ba su suka dawo ba sai kusan ƙarfe 10. Sosai Jalila ta yi murnar ganin ta, dama can suna gaisawa da Zee a waya lokacin da Sabrin ke zuwa a Katsina, shi yasa suka san juna ita da Zee har suka shaƙu. Ko da suka dawo gida ma ba su kwanta ba, hirar suka hau yi. Can wajen ƙarfe 10:40 sai ga Anty Luba ta shigo ɗakin ɗauke da wasu 'yan madaidaiciyar roba a hannu, ta dubi Zee ta ce, "Sai ki taso mu fara ko?" "Kai anty, har da nan ɗin ma sai an yi wannan abun, ba za ki bari har mu koma gida ba?" Zee ta faɗa tana zumburo baki. Da kuwa anty ta mata sannan ta ce, "Lallai yarinyar nan, ni zaki faɗa wa haka? Daga ana taimakon ki ana so a nema miki daraja a gun angonki shine kike faɗa haka? To idan baki sani ba ki sani, wannan shine babban dalilin da yasa aka haɗo ki da ni. Kuma gyaran jiki yanzu ma aka fara. Kullum sai an yi har ranar da zan kai ki ɗakin ki. Maza ki sako kafin raina ya ɓaci." Tashi ta yi ta sako tana ɗan gunguni yayin da Sabrin ke mata dariya.
Anti ta juyo ga Sabrin ta ce, "Ki ma daina da dariya, ke ma ina gama bata kanki zan yi, saboda ke ce babbar baƙuwa a bikin, ke ma dole a gyara ki." Dariya ta yi bata ce komai ba. Haka aka gama gyaran jikin Zee, ita ma aka mata, sa'an nan suka kwanta. Asim kuwa tun da ya kashe waya haka kawai ya ji hankalinsa bai kwanta da tafiyan nan ba. Da yana da iko tabbas sai ya hana ta tafiya, domin gaskiya baya son tana yin nesa da shi, sai ya ga kamar za a ƙwace masa ita ne ko kuwa ba za ta dawo gare shi ba. A haka ya kwana ba wata walwala sosai. Da safe tun ƙarfe 10 na safe ya tura mata text ɗin barka da safiya, cike da nuna ƙauna da kulawa, sa'an nan ya nemi da ta kira shi lokacin da take free. Baya so ya takura mata ne ganin cewa suna da baƙi a gidan. Bayan ta karanta text ɗinsa ta sulale zuwa saman benen ɗakin Abba domin ta kira shi, saboda bata cika son yin waya a cikin mutane ba, kunya take ji. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.